أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba tafsiri cikin Alƙur'ani mai girma. Yau muna Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan huɗu shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake wa rahama a wannan wata mai albarka. Akwai tambaya kamar haka. Wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum." Bayan ya mana addu'a ta alkhairi sai ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne matafiyi sai ya yi sallar azahar da la'asar jam'i ƙasaru, sai da ya iso gida sai ya ga lokacin la'asar bai yi ba. To malam, yaya matsayin sallar la'asar da ya yi a jam'i ƙasaru?" Wannan shine abin da yake tambaya. Abin da malamai galibi suka fi tafiya a kai shine, tunda ya tabbata a cikin sunna akwai jam'u taqdim da kuma jam'u ta'khir, kuma ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya yakan yi waɗannan jami'i din duka guda biyun yana yin su. Wannan hadisai mutawatir sun tabbatar da haka. In mu ce ɗauki Bulugul Maram na Imam Al-Hafiz Ibn Hajar, ya zo babin da yake bayani dangane da sallar kasru, to zai ga waɗannan jam'o'in. Haka sauran littattafai da aka rubuta su, sai fiqh sunna na Imam Abu Malik, shi ma babin da yake bayani akan sallar kasaru, ko cikin Nailul Autar na Imam Shaukani shi ma haka, ko cikin Albidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushdi Al-Maliki, shi ma dai babin da ya shafi wato sallar kasaru din. Sannan in mutum ya duba, in dai ban manta ba, cikin Muwaɗɗa na Imamu Abu Abdullahi akwai cikin sharha ɗin an tattauna dogon bayani, musamman ma cikin Anwaril Kawakibi na Imamu Zarkani. Duk da ya tabbata hadisai sun tabbatar da cewa manzo Allah yakan yi jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, kuma yana la'akari ne da zango in zai yi a waje. In yana tafiya zai yi zango a waje, to sai ya haɗa sallar sai ya ci gaba da tafiya. To wannan yasa idan ka haɗa sallah sai ka dawo garin ka tarar lokacin wannan sallar ta ƙarshen yana nan, baya sa a sake sallar, baya sa a sake sallar. An gano wannan bayanin ku? Shikenan, wancan da aka yi yayi, baya sa a sake sallar. Sallar ma da ake maimaita ta, ita ma ba wai sakewa ake ba. Shine mutumin da ya tafiya, misali daga nan ka yi tafiya zuwa Bauchi ko zuwa Kano, da ka fita ba ka yi azahar ba, kuma a halin zaman gida kana tafiya, to idan ku tsaya za ku yi azahar ɗin, za ka yi ta dai raka huɗu ne a halin zaman gida. Allah ya sa an gano wannan ka'ida ɗin, tunda muktarinta ya fara lokacin kana me kana gida hadariyan, to haka za ka yi ta. Idan ka dawo daga Kano ko daga Bauchi ko daga wata jiha wanda wurin da ya kai ƙasar, kana dawowa sai zama daga can akwai sallar azhar ko la'asar a ƙasaru kenan, amma baka sami ba har ka sauka gida.
Za ka yi ta ƙasaru. Allah ya sa an gane wannan ƙa'idar. Za ka yi ta mene? Ƙasaru. Kuma ko cikin mazhaban Malikiya suna da wannan fahimta ɗin, ya dace da galibin fahimtar malaman sauran mazahib na Ahlus Sunna. In mutum ya ɗauki risala na Imam Abu Zaid Al-Qayrawani, shi ma da ya zo yana bayani akan ramuwar sallah ko salloli makamantu wannan, ya tattauna wannan a cikin Masalikud Dalala, sharha da wanda Sheikh Ahmad Muhammad Siddiq ya rubuta, shi ma ya yi magana mai kama da haka. Ko cikin Samarar Dani, sharha da aka wa risala. Duk littattafan nan yana da kyau a ce ɗalibi na Ahlus Sunna a ce littattafan nan ya karanta su a zaure. Ina yawan nanata wannan. Duk karatun da za ka yi na nizamiya, an fahimci wannan bayanin? Shi yana da alaƙa da syllabus ne, an tsara shi ne za a karanta wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Amma karatu da ake ta haƙiƙinsa, a dandaka shi, a mai itikani sosai, shine karatun da ake ɗaukar littafi daga bango zuwa bango a gaban gogaggen malami da ya san wannan abin da ake magana. Idan fiƙihu za a karanta, to ka karanta shi a gaban malamin da da gaske ya san fiƙihun, ba shi ma kama kame yake a kai ba, da gaske ya sani. Misali, galibin mu mutanen West Africa muna bin mashab, ko al'umma mu ta taso ta saba da littattafan mashaba na Malikiya, haka ne ko ba haka ba? To ɗalibi yana da kyau wannan littattafan ya zama ya san su. In ya san su, zai taimaka mai wajen gane hujjojin malamai wajen yadda suke fahimtar hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai taimaka in aka ma tambaya, za ka san me fahimtar malaman wannan mashab na Malikiya. Sauran mazahib na Ahlus Sunna za ka san haka. Yanzu misali, ka ɗauki littafin Ahadari. Galibi a ƙasar Hausa littafin da ake fara karatun fiƙihu da shi shine ƙawa'idi. Ƙawa'idi, na fata an fahimta. Yanzu kai ba damuwarka shine waye rubuta ƙawa'idi, waye kaza, a'a, yanzu kai dai a matsayin mubtadi ba shine yanzu damuwarka ba. Menene yake cikin ƙawa'idi shine abin tattaunawa. Na fata an fahimci wannan. Sannan Ahadari wannan, ko ba ana maganan sharha ɗinsa ba, asalin mataninsa shi ya kamata ka fara karantawa. Sannan me? Sannan Ashmawi. Bahaushe yana cewa Ishmawi, Ashmawi, shi ma ka karanta shi. An fahimta ko? Sannan ka karanta Izziya, Izziya na Imam Hassan Ashazili. Yanzu kai dan ai ba dan Shaziliya ba ne kai, amma har ya gama littafin yayi tallan Shaziliya? Bai yi ba. Shi ma wanda ya Ashmawi dan Rufa'iya ne, amma ba ɗariƙar Rufa'iya a Najeriya gaba ɗaya. Shaziliyan ma babu ita, kuma bai yi tallanta ba, zallan fiƙihun ya ma bayani. Kaga insafi da adalci ko? To sai ka je zuwa ga fiƙihu. Wanda ya rubuta risala yana daga cikin malamin da malaman suna suke jinjina mai, Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin yana yawan mai addu'a mai kyau na alkhairi, har sharha an mai na littafin da i akan tauhidi, babun matan tuqu bihi alsina. Suka ce yana daga cikin malamai wanda yake da itikadi mai kyau aqida Ahlus Sunna. An fahimci bai da aqida ash'aranci. Don ka karanta risala, sai ka karanta Misbahus Salik. Kaga ai da waƙi aka rubuta Misbahus Salik, da waƙa, amma fiqhu ne nafis jiddan, littafin fiqhu ne mai kyau. Yana da sharha da aka mai, ya kai mujalladi 2, ana kiransa Sirajus Salik. Sannan sai ka karanta littafin da ake kiran shi a Askari. Yana da sharha da wani malami mutumin Zaria, asali Batijani ne ma, ana kiransa Malam Yahuza. Shi mai sharha ana kiran shi Fathul Majid. Fathul mene? Majid. Shi ma a dai tsofaffin bugun da aka yi, ban san sababbi ba, za ka yi abin da ka sani shi za ka faɗi. Daga farkon littafin har ƙarshe ba inda ya tallata ɗariƙarsa, babu. Allah ya sa a fahimci wannan. Babu inda ya ce ka zo zuwa ga ɗariƙarsa. Zallan fassara yawa littafin, kuma fassara na adalci da insafi. Ba wani wanda yake izala face yana karanta littafin, sai dai in ba za ka yi fiƙihu ba, sai dai in ba za ka yi karatun zaure ba, za ka karanta littafin. Kuma yawa littafin sharha, kuma ana mai fata na alkhairi. Shikenan, magana ta ƙare. Sannan sai littafin Aqrabul Masalik. In dai kai karatun fiqh, in ka ɗauki Aqrabul Masalik, in ka ɗauki Muktasar, za ga inda ka san wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, haka suke, sai dai mutum bai san littafin ba.
Abinda mai Muktasar ya tsananta, sai mai Aqrabul Masalik sai ya sassauta a wajen fatawa kenan. Abinda wannan ya tsananta, sai wannan ya sassauta. Kamar su ɗaya, in dai haka iya sauke Aqrabul Masalik kuma ka fahimce shi, ina da yaƙini, bana shakku, cikin sauƙi za ka fahimci Muktasar. To duk wanda ya karanta fiqhu ko na Muktasar na Malikiya, to yanzu kagan aka bana duba sharhi, ya je nemi irin su Mawahibul Jalil, irin su Jawahirul Ikhlil da makamantansu. To lalle wannan dai a fiqhun Malikiya za a ce faqihi ne a fiqhun Malikiya, ban ce sauran mazahib din ba. To sai kuma ka zama ka keta cikin sauran littattafai kuma na Hanabila, irin littattafan su Almughni Ibn Qudama, ko littafin Hanafiya irin su littafin Tuhfatul Fuqaha na Alauddin As-Samarqandi. To duk waɗannan sai ka je ka bincika su. Amma dai gaskiya ɗalibin ya dogara da iya karatun syllabus, to masu ilimi sai su rinka ganin wasu wuraren yana magana ma za su ce akwai matsala. Ɗayan bidiyo, ko dai bai san abubuwan da malamai suka rubuta ba, ko kuma akwai damuwa. Kuma galibi malamanmu na sunna ɗin, in sun je Saudiya karatu, Madina, ka tambaya in ka samu dama, ba zan ce ma Dakta wane da Dakta wane ba, ka bincika. Akwai wani dakto yana nan babba ne, muna kimanta shi a garin Jos. Mun gayyace shi mana muhadara, da bakin sa ya ce mana ya je zai yi ko doctorate ɗinsa ko masters, na manta ɗaya daga ciki dai. Ya ce a Sudan, ya ce wallahi da ya je zauren wani malami, duk wannan sahahu sitta ɗin ya haddace shi da ka gaba ɗaya. Sahihul Bukhari, Sahihul Jami ne Imamul Bukhari yana kansa, kuma tsoho ne, dattijo ne, ko certificate bai da shi. Misali, ma'ana bai da certificate, ka ce ai wani ne wani kaza. A kwance kawai ya ce haka zai kishin gida, littafin yana hannunka amma yana ma gyara, yana cewa anya wurin nan daidai ne, ka dai duba dai duba. Kuma kana duba za ga da gaske ne, kai da kai kuskura. Shi ba littafin a hannunsa, sai dai ka rinka karantawa, haddasani an wani an wani kala kaza, da Sahihul Jami, da Sahihu Muslim, da Sunan Tirmizi, da Sunan Ibn Majah, da Sunan Abu Dawud, da Nasa'i, duka yana kansa. Ka gani ko? To galibi kuma waɗannan manyan malaman da kake jin su haka ne, irin su Allama Nasiruddin Al-Albani, yawancin su karatun zaure suka yi, har suka karanta a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Ba suna da takaddu ba ne da ake kiransu takaddu haka. Karatu ne, madarar karatu suka bayar, kowa ya zo daga wata ƙasa, su ne ɗin gansu. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shinkiti mutumin Tunisia ne. Malamai masana suka ce wallahi rubutunsa ma rubutu haka bai da handwriting, dan secondary school ma ya fi shi iya rubutu. Amma sai da Sheikh bin Baz ya ce ma ra'aitu aliman yusabbabu al-ilma sabban ka Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkiti. Ni ban taba ganin mutumin da yake da kwararo ilimi kamar wannan mutumin ba, saboda tsabar hadda da yake da shi. Aya ɗayan yana ma tafsirin ta, ba littafin a hannunsa, aya ɗaya sai kawo ayoyi guda 15 da suke da alaka da ita. Da kansa zai kawo ya ce ga inda take, ga alaƙa su, ga kaza, ga kaza, ga dai tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Amma haka irin rayuwar da yake da ita, kaga Bin Baz tun yana dan matashi, bai fi dan shekara 10 ko 11 ba ya makanci. Amma shi ma Bukhari yana kansa, Muslim na kansa, Tirmidhi yana kansa da sauransu. Ka dubi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, kalli irin rayuwarsu, ka duba sanin da yawa littafin fiqh, ka duba sanin da yawa littafin hadisi. Yana da wani tafsirin sa ya kai mujalladi 8. In ka ga irin baiwar da Allah ya wa wannan malama, amma ka je ga rayuwarsu, farko za ka tadda su a ɗan wani wuri dai suna ɗan karatunsu haka, saboda ikilasinsu da yin su dan Allah, sai Allah ya faɗaɗa abu. Ina nasiya, ina sanin na faɗaɗa wannan bayanin, ina nasiya ga ɗalibai, kun ga zauren nan, a daina gudunsa, ka ɗauke shi, akwai albarka mai yawa da Allah yake sawa a ciki. Galibin karatun addini ba zunzurutun yin ba ne kaɗai, akwai biyayya da kuma albarka. In kai biyayya ga malaminka, sai Allah ya sa albarka, sai zuciyarka da Allah yake kallo, akwai ikilasi ko babu ikilasi. Inda ikilasi ya ga Allah ya daga karatun ko bai da yawa. Kalli shi Muhammadu Goma a Najeriya, da ya fara yin tafsiri na Alkur'ani, kaga yadda yake tafsirin Saradul Azan ila Ma'anil Qur'an, amma saboda ikilasin sa, falanu zaki alallahi ahadan, yadda ya bayyana a gare mu, sai da ta kai duk wani mai damuwa da sunna so yake ji tafsirin Sheikh Muhammadu Gumi. Haka ne, so yake ji. To kuma kila kaga zaka ce ai wanda suka biyo baya suna yin bayani ma ya fi nashi faɗi, haka ne ko baka ba? Amma su waye tushe ne? Su ne, su ɗin ne dai dole, kuma dole su ne manya. So galibi irin waɗannan matsalolin za ka gansu duk akwai su a cikin ƙananan littattafai. Babin sahawi ko kitabun sahawi da ke cikin Ahadari, ka duba bayanan da yake ciki mai ban mamaki.
To sai wani ya zo ya tsallake littafin ya shige, sai ya je ya ɗauki risala, in ya rabi sai ya ajiye, sai ya ɗauki wani littafin, in ya shafi 10 sai ya ajiye. Ya ɗauka da haka ake zama malami. Dandakawa ake, zaure za ka zauna sosai ka yadda kai karatu. Wancan kuma nizamiya sai ka shiga ka koya, ka iya rubutu, ka iya larabci, ka san balaga, ka san mantiƙi, ka san arudi, ka san yadda ake tasrifin waɗansu kalmomi da sauransu. Wannan zai taimake ka sosan gaske. Wancan kuma dole ka yi karanta shi don ka san fa'idar da yake ciki. Allah ya sa mu gane waɗannan abubuwa kuma Allah ya sa mu amfana da su. Na'am, tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, jiya mun tsaya aya ta 11 ne ko? Na'am. Aya ta 15, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahafan, ko? Mun karanta ta. Na'am, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka karanta ta ɗin kawai, aya ta 15 kenan ko?
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, jiya mun karanta wannan aya, za mu maimaita ta. Ya ku waɗanda kuka yi imani, iza laqitumul ladina kafaru zahfan, idan kuka haɗu da wanda suka kafirta a wajen yaƙi. Na yi bayanin me zahafan ɗin nan, cincirin da maƙiya, na fata an fahimta. Fala tuwalluhumul adbara, kar ku juya musu baya. Fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya. Har muka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku nisanci waɗansu miyagun ayyuka masu halakarwa guda bakwai. Suka ce, ya Rasulallah, waɗanne abubuwa ne masu halakarwa? Ya ce, ashirku billahi wa sihiru wa qatlun nafsi allati harama Allahu illa bil haqqi wa akalu riba wa akalu mal yatim wa tawalli yawmaz zahafi, da juya baya ranar fafata da makiya Allah, wa qazaful muhsinatil gafilatil mu'minat. Waɗannan su ne abubuwa masu halakarwa da gaggawa waɗanda suke guda guda bakwai. To Allah ya ce wanda kawai yawa rangwame in ya juya wa kafirai baya saboda wata hikima na yaƙi su ne kamar haka. Wa man yuwallihim.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم.
Na'am.
وبئس المصير.
Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu, wanda duk ya juya musu baya a wannan ranar. Kun ji abin da Allah ya ce, duk wanda ya juya wa kafirai rana a ranar da ake, ya juya musu baya a ranar da ake fafatawa, to Allah sai istisna'i saboda tausayi na Ubangiji ta'ala, sai ya fara kare waɗanda in sun yi haka wannan ya musu rangwame. Ya ce illa mutaharrifan liqitalin, sai mutumin da ya ɗan karkata saboda wani salo na yaƙi, liqitalin, saboda wani salo na yaƙi. Wani salo na yaƙi shine kamar misali shigo shigo ba zurfi. Ka san yaƙi yana buƙatar tactics. Galibi masana suka ce yaƙi ba zunzurutun nuna tarin rundunoni ba ne. An fahimci wannan bayanin? Ba zunzurutun tara rundunonin mayaka ba ne kaɗai. Yana buƙatar strategic, yana buƙatar tactics, yana buƙatar reinforcement a wurin da ake buƙatar reinforcement. Ka samu soja, ko da ba zai gaya ma wani sirrin ba, wani sirrin in za ku tattauna zai gaya ma. Duk wannan daga cikin ƙa'idojin yaƙi. Shi yasa lokacin da aka yi ta yaƙin duniya, Adolf Hitler da yaƙoƙin da ya galabaitar da duniya a lokacin, saboda dabarun yaƙi da yake da shi, bai dogara da iya ƙarfin makamansa ba. Wannan yaƙi ina nufin wanda aka yi mana kafirci kenan. To kuma tarihin yaƙoƙin sahabbai, abin da yasa suka yi ta nasara, dalilai ne guda biyu manya-manya. Dalilin farko shine tsabar imani da Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu kuma shine sun yadda su haƙura da rayuwarsu dan addinin ya ci gaba. To sai suka rinka bin instruction irin na Qur'ani. Duk inda aka koya musu ga yanda ake yaƙi, duk inda manzo Allah ya koya musu ga yanda ake yaƙi, sai suka yadda. Duk ka je karanta tarihin yaƙin Qadisiyya, me ya faru duk da bala'in wahalar da aka sha, ya aka yi sahabbai suka yi nasara. Yaƙin Yarmouk, ya aka yi sahabbai duk da wahalar da aka sha suka yi nasara. Yaƙin Mu'uta, wanda manzo Allah yana raye aka yi yaƙin, ya aka yi sahabbai suka yi nasara. Yaƙin Hunain, sahabbai sun sha wahala, amma daga baya ta ina nasarar ta zo? Yaƙin Uhudu an samu matsala, daga baya nasarar ta zo, ta ina aka samu matsala, ta ina nasarar ta zo? Yaƙin Kandak an samu nasara, an sha wahala, ta ina nasarar ta zo? Yaƙin Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Nadir, yaƙin Khaibar, dukka yaƙoƙin nan ka je ka lalube su, ya aka yi nasarar kuma ta ina nasarar ta zo? Ka kalli rayuwar sahabbai. Yaƙoƙin da aka yi lokacin kalifancin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, ya aka yi nasara?
To wannan yana da alaka ne da irin yadda su sahabban suke bin ka'idojin da Qur'ani ya faɗi. Sai Allah ya ce illa mutaharrifan liqitalin, sai dai wanda ya karkata saboda wani salo na yaƙi. Ana ganin kaman ya gudu ne, sai kafirai su bi shi a guje, ashe tarko ya musu. Ashe ya riga ya gaya wa mujahidai ko kuma dakarun musulunci cewa zan jawo hankalinsu alamar kamar na gudu, zan taho a guje, ku kuma sai ku laɓe. Kaga yaƙi ɗan zamba ne, alharbu khud'atun, haka manzo Allah ya ce yaƙi ɗan zamba ne, yaƙi ɗan yaudara ne. Hadisi ne aslan kuma ingantaccen hadisi, alharbu khud'atun. To daga nan kana tawowa guje kuma kansa ankara sai zama an yi mene, an kewaye su, to sai ayi nasara. Allah ya ce au mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda ya mazaya, an san Hausan mazayawa ko wanda ya dan kau da kansa daga wurin, ya dan matsa daga inda yake, ila fi'atin, zuwa ga kuma wata rinduna ta musulmai, shine reinforcement sojoji suke kiran shi. Za ga sojojin suna yaƙi, idan suka aika mayaka, idan suka alaka za a yi nasara kan mayaƙan, dama a tsarin da suka yi na yaƙin sun tanaji rinduna kaza za ta yi reinforcement, za ta kai ɗauki, shine reinforcement, za ta kai ɗauki. To duk mayaƙan da ake faɗace-faɗace da su duk suna da wannan tsarin, duka suna da wannan tsare-tsaren. Kowace ƙasa da ka sani suna da wannan tsare, akwai reinforcement, in babu shi wahala ake sha. Sojoji suna cikin faɗa, sun fara shan wahala, suna daurewa amma suna shan wahala, kawai kafin su fara retreating, suna ja da baya, sai kuma ga sojojin an kawo su. Za su ji ƙarfin gwiwa ko ba za su ji ƙarfin gwiwa ba? Za su ji ƙarfin gwiwa. Waɗannan za su zo da ƙarfinsu, waɗannan kuma za su ƙara jin ƙarfi, su kuma maƙiya za su yi me? Za su karaya. Abin da Allah ya ce ke ne ce wanda yi haka wannan na yafe mai, na san manufarsa shine a ci gaba. Kuma abin da Khalid bin Walid ya rinka yi kenan, aka yi wasu yaƙoƙi, ya ga maƙiya sun yawa a yaƙin Rum da aka yi, ina manta wani yaƙi ne, ko na Qadisiyya ne ko wanne ne daga ciki, sai ya ce kai, ina gana abin da ya kamata shine, sai kira sahabbai ya ce kun sai da za a yi, ku je can ku haɗa wuta, ku je can ku haɗa wuta, ku je ku haɗa wuta, kuma ku haɗa wuta ku rinka wasa makamanku a wurin kuna yin maganganu, akwai abin da nake nufi. Sahabbai suka ce haba mu galibi, ce ku je ku yi, akwai abin da nake nufi. Kuma mayaƙan sun ninka musulmai fiye da tunaninka. Suna yin haka sai kafiran suka razana, suka ce kai kai kai, ka hango wuta a can kuwa? Duka su ne. Ka hango wuta a can kuwa? Da su ne a wurin. Ka hango wuta, alhalin kuma yan kaɗan ne a kowane guri da aka sa wutan. Wannan ya sa suka kare, suka ja da baya, su kuma suka ƙarisa suka yi nasara a kansu. Wani lokaci sai ka jefa maƙiyinka tsoro sannan ka rinka me, ka yi nasara a kansa. Wani lokaci ma sai an yi farfaganda. In irin wannan zamanin ne, mutum ya ɗauki waya ce me ya faru ne? Eh wallahi to alhamdulillah, to mun gode Allah dai, an riga an karɓi guri kaza da wuri kaza da wuri kaza, kuma ƙarya ne, guri ɗaya kawai aka karɓa. Kaga wannan ƙaryar shi aka yi rangwame a kanta saboda me? Saboda ƙarfafa al'ummar musulmai. Kuma wallahi har sojoji a kowace ƙasa suna yin haka. Za ka tare da wasu wuraren ma sojoji suna shan wahala a wannan yaƙin, amma za ka suna sanar da cewa mun ƙwace wuri kaza, mun ƙwace wuri kaza, muna faɗa da ƙasa kaza, yanzu wuri kaza mun ƙwace shi. Sai ƙasar masu taimakonta sai su karaya. In suka kare su kuma alhali ba su ƙwace ba. Haka Adolf Hitler ya ta musu irin wannan kafin su gano shi daga baya. To yaƙi yana da irin wannan salo ɗin. Kuma wallahi bari in gaya mana, ko maƙiyinka ya ari wannan tsarin na Ƙur'ani ya ɗabbaka shi, sai Allah ya nuna mai ya ɗabbaka shi, sai ya taimake shi a wani fage, sai dai ya rasa lada a wurin Allah maɗaukin sarki. Bari in baka misali, me yasa 'yan fashi idan suka zo kamar su 10 sai su tarkata mutane 300? Ina tambayar mu. Tactics. Ka gaya kowa wannan magana, tactics ne. To wannan ya riƙe makami ya koma, abin da zai fara zuwa ranka shine in na matsa ni zai kashe ni. Wannan shi ma ya koma, kuma yadda kake tsoron mutuwa haka shi ma ke tsoron mutuwa. Bambancin ku da shi shine akwai makami a nan sa, bai jin kamar mutuwa za ta zo yanzu. To da ya ce bismillah, ya ku tafi, in baka ba zan kashe ku, za ka kowa ya kama gabansa an tafi, shikenan. Kuma wannan ya faffaru. To amma galibi za ga cewa dabaru ne na yaƙi, wancan yana can, wancan yana kan bishiya, wancan ya ɓuya a dutse, wancan yana can wurin, wancan yana can wurin, shi yake janyo wannan tactics na yaƙi. To sai Allah ya ce ko kuma wanda ya karkata zuwa ga wata jama'a. To in ba wannan guda biyun ba, Allah ce duk wanda ya guje wa maƙiya, ka gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to wannan ya kwana cikin fushin Allah subhanahu wataala. Ma'ana abin da ake nufi, zai yi ne ya kwana Allah yana fushi da shi. Wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa jahannama. Wa bi'sal masir, tir da wannan makoma. Ubangiji Allah ka tsare mu. Wa qad zahaba zahibuna ila anna al-firara inna ma kana harama ala sahaba.
Wasu daga cikin malamai suka ce gudu a fagen daga ya takaita iya sahabbai. Wannan magana ba ta da ƙarfi. Li'annahu kana fardul aini alaihim, sai masu wannan ra'ayin suka ce saboda jihadi fardul aini ne akan su. Kalma ce marjuha. Dama malamai sukan yaka tafsiri su ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, sai kuma su rinjaye magana tafi inganci. Wakila alal ansari khassatun, wasu suka ce a mutanen Madina ne aka wajabta ma wannan. Me dalili? Li'annahum bai'u ala sam'i wa ta'a fil manshadi wal makrahi. Dan sun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubai'a, za su ji, za su yi biyayya cikin kwanciyar hankali ko cikin matsawa, ba wanda zai ja da baya, haka suka faɗi. To sai ake ganin ayar a kansu ne. Wakila suka ce al-murad bi hadhihi al-aya ahlu Badar khassa, wasu kuma suka ce iya mutanen Badar aka saukar da wannan aya din. Wa hadha kullu la yanfi an yakuna al-firar min az-zahfi harama ala ghairi ahli Badar. Wannan duk bayanan baya kore cewa ba iya wanda suka yi Badar ba, duk wanda ya guda fagen daga ya aikata laifi. Wa in kana sababun nuzul aya fihim, duk da cewa sababin saukar aya din ya takaita ga mutanen Badar, kama dalla alaihi hadisu Abi Huraira al-mutaqaddim, kamar da hadisin Abu Huraira ya gabata wanda makaranta a baya, min anna al-firara min azafi min al-mubiqat, cewa gudu daga fagen daga yana daga cikin manyan zunufai, kama huwa mazhabul jamahir wallahu a'lam. Wanda shine mazhab na jamahir. Aka ce jamahir shine jumhur, galibin malaman sunna shine fahimta, suna itibari bi umumin lafazi la bi khususis sabab. Suka ce a to ai wannan aya tana nuna kawai kowa da kowa ne, duk wanda ya gudu a fagen daga laifin ya hau kansa. Amma malaman fiqh sun tattauna, suka ce idan su kafiran ba su ninka ku kaman kashi uku ba, kawai sun ninka ku kashi kaman biyu ne, ɗaya biyu, kuna ku 200, su kuma suna 300 da wani abu, bai halatta ku gudu ba. Amma suna su 100 kuna ku 100 ku gudu, wannan ba ƙaramin ta'asa kuka yi ba, ƙaramin laifi kuka yi ba. An fahimci wannan bayanin ku? Dai in kun gudu abin da zai biyo baya kuke gudu shi zai faru, za a kashe kun daidai da haka. Ai garin gudu za a kashe wasu ko ba za a kashe ba? Gidajen ku za a rusa su, masallatan ku za a rusa su, za a kona su, kuma za ku sa kafirci rinka ganin shi ma ya isa. Kuma duk wannan ayoyin suna so kar musulmi ya zama malalaci ne, amma makiya Allah sun nace sai sun koya mana ai wannan ba haka ba ne, duk wannan kawai ta'addanci ne, waye kaza kaza kaza. Sun taba a ma na cewa ƙasashen musulmai ya kamata su cire ayoyin jihadi ko abubuwan da ya shafi jihadi a cikin syllabus ɗinsu, wai saboda ta'addanci ne. Kawai ya ƙi karɓuwa ne. Kuma in haka ya faru, me suke nufi? Me yasa suka koya mana kabilanci? Me yasa mutum yana iya kashe, yana iya rasa ransa akan siyasa? Ko ba a yi? Mutane wasu suke saran yan uwansu uwa ɗaya uba ɗaya saboda bambancin fati, inda kasan bambancin addini. Wani ma baya magana da ɗan uwansa saboda bambancin fati. Kuma gaba ɗaya fatin ana iya rusa su a sake sababbi, ko ba za a rusa su ba? Yau ɗin nan in aka tsarin constitution aka ce da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza an rusa su an sake wasu, shikenan magana ta kare. Kuma kai da kake wani ɓata lahiran ka dan duniyar wani, kai ko kunya ba za ka ji ba? Yanzu za ka gama surutu akan wani, ai wallahi sai wani, in ba ka ba wallahi a yi ta ta kare. An jima kuma sai ya bar fatin da kuke cike canza fati. Ko ba haka ba ne? To me na zai yaudara kai? Dan me mutum zai raba ka da lahira saboda duniyarsa? Akwai ma abin da yafi bakin ciki ka sai da lahira ka dan duniyar wani, ba ma dan duniyar kanka ba, dan duniyar wani. Na sha yin wannan wa'azuka da in ce kaga mutum na saran dan uwansa, yana bugun dan uwansa saboda wani dan siyasa, amma kuma ƴaƴansa suna waje suna karatu. Ko ba haka ba ne? Suna waje suna karatu, kuma nan kuna kashe junan ku, wannan ya bigi wannan, wannan ya saru wannan, ai wallahi ba za mu yarda ba, a yi ta ta kare, kaza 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 kaza. Allah ya sawaka. Wanda ya gane addini sosai, mai kyakkyawan fahimta, ya fahimci aqidar musulunci, wallahi ba za ka same shi na wannan haukar ba. Zai yi al'amarin siyasansa ne cikin tsafta. Ko ba haka ba ne? Ka zaɓi wanda ka gamsu da shi, in ya ma abin da ya kamata, fata na gari, in bai ma ba ma Allah yana kallon sa, ba wani dogon magana. Gobe in an tashi kaga bai muku ba, sai ku zaɓi wanda kuke ganin ya muku, magana ta kare kawai shikenan. Amma maganan ka je ka ba da ranka a buge wannan, a daki wannan, wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Sai Allah ya ce na'am.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم.
Allah maɗaukin sarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su sahabbai din, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Kun ga Allah sai wato sai ya siffanta gaba ɗaya kisan ma shi yayi, saboda ba mai kashewa sai Allah.
Ba mai rayawa sai wa? Sai Allah. Ko Allah ya aika mala'ika ya ce je ya ɗauki rai, haƙiƙanin ɗaukar ran wa yake ɗauka? Allah ne. Can za a ce qul yatawaffakum malakul maut allati wukila lakum, nan kuma sai Allah ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Karshe dai Allah ne yake ɗaukar rai din, amma zai aika mala'ika ya ɗauko ɗin, zahiri shi ya ɗauko, amma ba zai yiwu ya ɗauka ba sai Allah ya yarda, kuma ƙarshe dai Allah shi yake kawo mutuwa da yasa duk abin da ya faru in Allah ya ce abin ba zai kasance ba, zai kasance ba. Misali, ka duba inda aka ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa shi a wuta. Kai dai ka san wuta tana ƙuna ko tana zafi, amma kun ga da yake zafin da komai sai Allah ya ce abin ya faru. Da Allah ya wahayi ya ce kar zafin ya kasance, ya kasance? Kaga sai zama zafin bai kasance ba. Kulna na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga abin da ya faru kenan. An je kuma Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim zai yanka shi, har ya daga zai yanka shi, wa fadainahu bi zibin azim. Ga wukar ma wasu malaman tafsirin sun ce har ya dora a wuyansa amma ta ki kamawa. Sai Allah ya fanshe shi da wani rago, da wani rago daban. To shi sa a nan wurin abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi yaƙi da kafiran nan, sahabi zai ɗaga takobi ya kai sara, kafin ya kai takobin mala'ika ya riƙe takobin ya ƙarisa shi akan maƙiya. Kai da kanka ka san ba kai ka kashe wani ba, amma kuma duk da haka kai kana ganin dai ga wani ya faɗi. Sai Allah ce to ba ku kuka kisan ba, mu muka kisa din. Walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah sai ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a nan wurin kuma sai Allah yayi taujihin magana zuwa ga manzo Allah, aka yi ifradin magana zuwa gare, saboda manzo Allah ya ibi waɗansu ƙasa haka, ya ibi ƙasa sai ya watsa wa kafirai. An fahimta ko? Ya iba sai ya watsa a fuskar kafirai a yaƙin Badar. Wasu malaman sun ce yayi a Badar, yayi a Hunain, amma wannan na Badar da ya watsa musu sai ya ce shahatul wujuh, fuskokinsu ya makance. Yana zuba musu ƙasa, sun taso kawai sai ya zuba musu ƙasa haka. Ƙasar gashi tsakaninsu da nisa, amma da ya zuba ƙasar ba wanda yake gaba gaba wanda suka haɗa ido da shi, face ƙasar ta rufe idanunsa, shi kaɗai san azabar da yake ji. Sannan sai ya ce da sabai kuma ku tunkare su, suna tunkaransu kuma sai suka yi nasara a kansu. To shine wannan ma jifa din sai Allah ce shi kansa wannan jifan da kai ba kai kai ba, mu ne muka inji Allah madaukakin sarki. Wallahi malaman suna saboda tsabar aqida suka ce wannan din ma yana nuna cewa ayyukan bayi ma Allah ne yake yin su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Wani malamin sunna sai da ya kawo wannan ka'ida da ya zo kan wannan aya ce, yana kenan aikin bayi ma Allah ne yake, aikin bayi Allah ne yake. Ina fata an fahimta. Ma'ana duk abin da kai sai Allah ya kaddara abin zai kasance. Sai dai dole mutum yadda akwai kaddara kauniyan, akwai kaddara shar'iyyan, dole ka bambanta su. Lokacin Sayyidina Umar wani ya taba zuwa irin wannan, wai shi zai yi wa yau yayi sata za a yanke mai hannu, sai ce a dakata. Ka ce me ya faru? Sai ce tsakaninku da Allah wannan satan da na yi Allah ne ya kaddara mun ko ba Allah ne ya kaddara mun ba? Kaji zai wani wayo ko? In ka ce ba Allah ba ne kai kafirci. A to Allah ne ya kaddara mai. In ka ce i kuma yana so ya fake da wannan, ya ce to tunda Allah ne ya kaddara mai a ƙyale shi. Sai na Umar ya ce Allah ne ya kaddara ma. Sai ya ce to yi me na ganin laifi na? Ce to saurara tukunna, ka yadda Allah ne ya kaddara ma? Ce na yadda. Ya ce to yadda Allah ya kaddara ma kai sata, mu kuma ya kaddara mana mu yanke ma hannu. Ya ce in dai kana da imani sai ka yadda da namu kaddara mu kuma. Ya kara mai ce kaddara mu na shari'a ne, Allah ne ya rubuta Qur'ani ce duk wanda ya sata mu yanke mai hannu. Haka aka yanke mai hannu, duk yan dabarun ba su fidda shi ba. Kisa an kana so ka fahimci aqida sosai, ka karanta littattafai ne irin su Kitabu Tahawiya ko Al-Ibana an Usul Diyana na Imam Hassan al-Ash'ari, lokacin da ya bar ash'aranci ya rubuta wannan littafin. Can kuma Kitabu Tahawiya Imam Izzuddin al-Hanafi ya mai sharha. Zaka ga daki daki waɗannan aqidin, aqidin Mu'tazilawa, aqidin Jahmiya, aqidin Qadariyya, aqidin yan Jabariya, Rawafid, waye duka, har Asha'ira ma, banda waɗansu sababbin littattafai da yanzu malaman suna sun yi rubutu duk waɗannan aƙidojin, banda irin su Al-Milal wa Nihal na Shaharistani da wanda Ibn Hazm ya rubuta, Alfarqu ne ko wane ne, Alfasl kai, Alfaslu na Almilal wa Nihal din, duk aƙidin nan, ko kuma kitabul da Ibn Taymiyyah ya rubuta wanda ake kiran shi subhanallah, ko littafi da rubuta akan aƙida wanda wani bawan Allah alƙali ne ma ya zo ya same shi, Ya ce ka rubuta mana littafi, mutanenmu suna fama da matsala aƙida, sai ya rubuta musu Kitabul Wasiɗiyya, yawa Wasiɗiyya, wanda na ga Imamu Usaimin ya mai sharha haka. To waɗannan littattafan za ga kowace aƙida sai an ma bayani filla filla. Wani abin sai gan shi kaman abu daidai ne, kana shiga ciki sai ka ji an ce to kaga sun fake da wannan ko, amma ba daidai ba ne abu. Aqida ba daidai ba ne. Aqida Ahlus sunna ita ce aqida ta dai tsaf akan gaskiya. Allah ya sa mu dace. To shine Allah madaukin sarki yake gaya mana, yake cewa lokacin da manzo Allah ya jifa, ba shi ya jifa ba, walakin Allah harama, Allah ne ya jefa. Sai Allah ya ce wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, kuma Allah ya haka ne dan ya jarabci mu'minai jarabawa kyakkyawa, jarabawa kyakkyawa, domin wanda suka mutu shahada suka yi. An rasa rai a Badar, da gaskiya an rasa rai, shahada suka yi, amma duk da haka an kashe kafirai guda 70, an kama mutum 70. An kashe guda 70, an yi mene? An kama mutum 70. Kuma lokacin da aka kama su, abubuwa da dama sun biyo baya. Muna bin karatun ko surorin ko ayoyin, za mu rinka ji daki daki yadda Allah ya ba mu labari dangane da wannan yaƙi. Daga nan sai Allah ya ce mai inna Allah sami'un alim, haka ne ko? Lalle Allah mai ji ne kuma alimu, masani ne. Na'am.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum, wannan abin da ya faru a gare ku da kuke kallo, wa anna Allah, lalle Ubangiji ta'ala, muhinu kaidil kafirina, mai kaskantar da makircin kafirai ne. An fahimta ko? Mai kaskantar ko mai tozarta wato kafir, wato wannan kafirci na kafirai ko makircin kafirai, duk abin da suka kulla to Allah subhanahu wataala yakan ruguza shi, yakan mai da shi ba komai ba. Hadihi isharatun ko hadihi bisharatun ukhra ma'a ma hasala minan nasri, minan nasri. Wannan bushara ce duk da abin da ya faru na taimako. Annahu a'lamahum ta'ala bi annahu mud'ifu kaidil kafirina fi ma yustaqbalu. Allah zai rusa makircin kafirai a nan gaba. Musgirrun amrihim, zai kaskanta da al'amarinsu. Wa annahum kullama lahum fi tabarin wa damarin, da abin da suke kai halaka ne kawai. Walillahi alhamdu wal minna, godiya da baiwa duka na Allah ne. Daga nan sai Allah ya ce mai
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Na'am.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah ce in tastaftihu faqad ja'akumul fathu, in kun nemi agaji ya zo. Amma nan galibin malaman tafsiri suka ce su kafiran ne suke cewa in addinin gaskiya ne, suka yi ta cika baki su Abu Jahl, ba magana da Abu Jahl bai faɗi ba. Har ma an fito yaƙin yana cewa Allahumma aqda'ana lirrahim, ya Allah wannan zumuncin da ke tsakanin mu da su Muhammadu da mutanensu, Allah ka yanke wannan zumunci. Ka ji fa kafirci, ya ce ka yanke wannan kafirci. Wa atana bi ma la na'rifu, duk abin da ba mu sani ba ma ka zo mana da shi. Ya rinka faɗin maganganu miyagu. Shine malaman tafsiri suka ce yayi kama da abin da suke faɗi, suke cewa wa idh qala allahumma, wa idh qalu allahumma, haka ne ko?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu allahumma, ka tuna lokacin da suke cewa in kana hadha huwal haqqa, in dai wannan addinin gaskiya ne, min indika, daga wurinka, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, kamar ruwan duwatsu daga sama. Da Allah ka ji wani jahilci, maimakon su ce Allah ka shirye mu, ko ba haka ba ne? Sai suka ce kuma a musu ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. To nan ma suka ce in tastaftihu, idan har, sai Allah ya ce in har kun nemi a zo da nasarar da ake faɗi, ba kun ce ku kuke da nasara ba, yau mu ga nasara. Ayan kullura suna faɗin haka, ko yanzu kafirai suna faɗin haka, ko yanzu suna faɗin haka. In wani abu ya haɗa kurai ya ɓaci, sai kai suna faɗi kaza kaza kaza. Kamar wata kafira da na ji tana ta wani magana, tana ma wani babban malami raddi haka, abin take cewa shine kun ce larabawan naku su zo, kaga jahilci ko? Larabawan naku su zo su taimake ku, zagi kawai, zage zage. Ta mu ba zage zage muke ba, addinin mu mun ce kaza, mun ce kaza, ba mu ce wani baya iya kuskure ba, amma dai abin da addinin mu ya ce daidai gwargwado shine ake faɗi. To amma mutum ransa ya ɓaci sai su ta zagi. Akwai wani kafiri a Filato da daɗe ya taɓa cewa wai ana zuwa ana kashe kuɗin gwamnati. Da daɗewa ya faɗi wannan kalma, ana kashe kuɗin gwamnati ana zuwa aikin haji, ga duwatsu na a Filato.
Ai kun san kafirci ya kai kafirci, yan uwa musulmai. Ka gani fa, bayan littafin mu ne ya ce mu je aikin hajjin. In dai wani abu ya taso, su ma su ce an ce kaza. In wani abu ya taso, su ce an ce kaza. Aikin kenan, aikin kenan, su kan musulunci, su faɗi wannan, su faɗi wannan da makamantansu. Kuma galibi waɗanda suke arewacin su suka fi aikata haka, su suka fi yin haka, saboda bala'in gaba da addinin musulunci. Yana bunƙasa suna faɗa da shi, yana bunƙasa suna gaba da shi. Allah ya sawwaka, Allah ya shirye su. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, in kun nemi wannan buɗe kun ce zo, faqad ja'akumul fatu, to ga buɗin na ya zo muku kuna kallon sa. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum, in kun hanu daga miyagun maganganunku da kafircin da kuke, shi ya fa alkhairi gare ku. Allah yake gaya musu. Wa in ta'udu na'ud, idan kuma kuka dawo kuka ci gaba da makirci da kulla kutun gwila ga wannan addinin musuluncin, mu ma za mu dawo mu ci gaba da rusa ku, in ji Allah madaukakin sarki. Shine wa in uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, cikin suratul Isra'i ko Allah ya ce in kun dawo za mu dawo. Saboda haka in mutum ya ce zai kulla wa musulunci makirci, to Allah zai yi maganinsa. Na baya can ba su yi nasara ba, kaga yanzu ma ba za su yi nasara ba. Allah ya ce walan tuguniya ankum fi'atukum shay'an, wannan jama'a taku ba za su ƙara muku komai ba, walau kasurat, ko sun yi yawa. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, lalle Allah na tare da mu'minai. Komai yawan da suka yi ba za su iya yin nasara ba akan al'ummar musulmi. Ina fata an fahimci wannan. Abin da ake so da musulman shine su riƙe musulunci, su haɗa kawukansu, su yi haƙuri da junansu, su ba alƙur'ani da sunna. Na'am, ana iya samun saɓani, amma kada saɓanin ya sa kowa ija gefensa, ana taɓa ɗan uwansa ya ɗauka ba da shi ake ba. Kada musulmi ya zama haka. Su ma haɗa kansu suke. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce kafirai sahinsu suna son sashi. Duk abin da Isra'ila suke, kaga yanzu nan a cikin Ramadan ɗin nan, harbe-harbe suke da jefa roket-roket a cikin Gaza. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke ta yi. Ko musulmai ne, kaga mata da ƙananan yara raunana a cikin Masjidil Aqsa, haka suke ta jefa tear gas suna fidda mutane. To amma me isa kake ganin bayan da za a yi da su, ga suna tsakiyar musulmai, ga Jordan, ga Misra, ga Syria, ga Lebanon, ga gashi nan gashi nan. Dalili, saboda rarrabuwar kawukan musulmai ya haifar da haka. An kukkulla diplomatic, an samar da geographical boundary, ƙasa kaza daban, ƙasa kaza daban. Ana taɓa yan wanku, babu da za ku iya yi. Ga Jordan suna kallo, duk ƙasar musulmai ne. Ga Misra ƙasar musulmai ne, kuma Jerusalem tana tsakiyarsu. Ba wanda zai je ya taimake su, ba wanda zai tsawatar da Isra'ila. United Nation tana kallo. Amma da zai zama musulman ne suka taɓa Isra'ila, ya ka gani? Kaga abin da zai biyo ba. Yadda Rashi ta shiga Ukraine take ta faɗace-faɗacen nan, da Turkiyya ce ta shiga Ukraine, da yanzu an yi raga-raga da Turkiyya. Ka je gaya kowa wannan magana, raga-raga za a yi da ita. Me dalili? Saboda kawai ƙiyayya na musulunci. Za a gansu, kana ganin su sirrin raba ɗin, amma suna son junansu, in ji Allah. Allah ya ce idan da kafirai suke suna son junansu, za su yi faɗa da ku, amma in sun zo faɗa da ku za su haɗe kai. Su kuma can in ka gansu haka duk araba suke, ta subuhum jami'an.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Zalika bi annahum qaumun
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Kana tsammanin su a harhaɗe suke, Allah ya ce a rarrabe suke, saboda mutane ne wanda ba su da hankali. Amma duk da haka in za su yi faɗa da ku, za su haɗa ƙarfi su yi faɗa da ku. Kuma wannan zamanin da muke cikin wa musulmai, mu fahimci wani abu. Kun ga al'amarin addinin nan, hatta jihadi da ake magana, wallahi sai mutum ya natsu sosai. Abin nan yana da buƙatar, kaga jihadi da dukiya kamar yadda na bayani jiya, da rai, ilimi, duk waɗannan, hatta ɗaukan makami shi a ƙarshe ma yake zuwa, saboda shi na da hatsari, shi sa yake zuwa a ƙarshe. In babu waɗancan da aka lissafa, in aka ɗauke shi, me zai biyo baya? Barna za a yi ko ba barna za a yi ba? Amma in akwai ilimi, akwai dukiya, akwai tsari kaza, akwai kaza kaza kaza, to ko me zai zo da sauƙi. Amma yadda kaga Allah ya faɗi ɗin nan, to hakan abin yake, ba mai canzawa, ba daman ka zo ka canza shi. Manzo Allah kita iza tabayatum bil ina wa akastum aznabal baqari wa raditum bizar'i wa taraktumul jahada, sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu minkum hatta tarji'u ko taraji'u, ban manta ba, ila dinikum. Hadisi ne da ingantacce. Sheikh Muhammad Hassan ya kawo shi a littafin sa Huququl Muslimi na haka, Cewa idan musulmai suka koma cinikin biri a sama, ma'ana suka koma cinikin ina riba, kuka koma kiwo akan kiwo, mutum sai haɗa sallah azhar da al'asar, ba zai sallah akan lokaci ba. Akan noma mutum sai aje sallah a gefe. Sannan kuka koma kuma kuka watsar da jihadi, ba ku san ma ku ji kalmar. Sai manzo Allah ya ce Allah zai dora muku kaskanci, ba wanda ya sai cire muku sai kun koma ku riƙe addinin ku. Kaskanci za ku faɗa, amma ba mai iya cire muku, duk dabara ba mai cire muku, sai dai kowa ya kawo surutunsa kawai, ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan magana ta kare. Allah ya kare mu. Daga nan sai Allah madauki sarki yake cewa in har kuka ce za ku koma, ma za mu koma, kuma wannan jama'a ta ku ba za ta ƙara muku komai ba, komai yawanta. Wa anna Allaha ma'al mu'minina, kuma Allah na tare da mu'minai. To sai kira da Allah ya ƙara wa mu'minai sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku dan daukan imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku ba Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tatawallaw anhu, kar ku juya baya. Wala tawallaw, haka ne ko? Eh, ba wala tatawallaw, wala tawallaw anhu, kar ku juya manzon Allah baya. Wa antum tasma'una, alhali kuna ji kuna sane. Allah ya hana saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da ma alimtum ma da akum ilai, bayan kun san abin da ya kira ku zuwa gare shi, to kar ku juya mai baya. Wajibi ne abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a girmama shi fiye da kowa a cikin halittar Allah, a mutunta shi fiye da kowa, a karrama shi, a yi ladabi wajen bayani akan shi, sannan kuma a yi mai, sannan a yi bu umarninsa kuma. Da abin da ya ba da umarni dole ne a bi. In ya ce a yi nan, a yi nan. In ya ce a zauna, a zauna. Saboda me? Ba zai taɓa umarni ba face sai da abin da Allah ya umarce shi. Ina fatan fahimta.
ولا ينطق عن الهوى.
In huwa illa wahyu.
هو إلا وحي يوحى.
Manzo Allah baya furici da sarre, duk abin da yake faɗi wahayi ne da Ubangiji ta'ala ya mai. To sai Allah ya ce kada ku yadda ku juya baya. Daga nan sai Allah ya ce wala takunu.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'una, kar ku kasance kamar wanda suke cewa mun ji alhalin ba su ji ba. Galibin malaman tafsiri suka ce Yahudawa su ne suke gaya Annabi Musa haka, sun ji amma ko ba su ji ba, kawai saboda tsabar karkacewa da rashin son gaskiya. In sun ce sun ji, kawai sun faɗi ne a baki, amma ba su ji ba. Daga nan sai Allah ya ce
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabba a wurin Allah ita ce as-summul bukumul ladina la yaqiluna, su ne waɗanda ba sa ji kuma bebaye ne, kurame ne sannan bebaye ne. Kafirai ne aka siffanta su da waɗannan, kurame ne kuma bebaye ne, su ne waɗanda la yaqiluna, ba su da hankali. Ba ruwan kafirin ya ƙoshi da kafirci, za ga ɗabi'ar dabba yake da ita. Kaga dai bai san kara ba, ko ya sani? Ina tambayar mu, galibi sun san kara? Ba san kara ba. Sun kana gani suke kawai tsoron su kake ji, su yi dariya, su yi dariya, su yi ihu. Wallahi malam haka suke. Tarihin ƙasar nan da aka kashe Sardauna da Tafawa Balewa, dariya suka a tsakiyar Kano shekara wajen 50 da wani abu ko 60, amma wai dariya suke suna murna. A tsakiyar musulmi kana murna an kashe shugabannin musulmai, kamar fa a kashe su Ojukwu, ka je tsakiyar Enugu kana dariya. Ina tambayan ku, za a zauna lafiya? Wallahi abin da suka yi kenan, ka je karanta tarihi ka je. Murna, suna murna. Daga baya ne murna ta koma ciki, saboda sojojin lokacin suna da tsabar kishi mai ban mamaki, ba sai na kama sunayensu ba. Ƙananan sojojin na wannan lokacin suka ce wallahi ba za su yadda ba, wallahi suka rantse suka ce ba za su yadda ba. Ga tarihin mun karanta na Turanci, mun karanta na Hausa, mun ga abin da ya faru. Ba ma nan, amma mun ga abin da ya faru a tarihi. Soja wane ya zo yi magana, sarakuna suka yi magana, suka ce dan me za a ware 'yan arewa? Kuma abin da zai wani baka sha'awa lokacin da sojojin musulmai da kiristocin suka haɗa kai cif a arewacin, akwai wane daga Filato, akwai wane daga Benue, akwai wane daga Kebbi, akwai wane daga Katsina, akwai ɗaya daga Mina, ko in ce su biyu daga Mina, akwai ɗaya daga Maiduguri. Duka waɗannan, ɗaya kuma daga Kano. Ya ce wallahi ba ku isa ba. Ɗaya ma daga Kano ce wannan abin naku, I will deal with the Ironsi, wanda soja ba kowa isa ya gaya wa shugaban ƙasa wannan ba. Ya ce wallahi sai mai dealing ɗin Ironsi. Ana ganin kamar wasa, suka ce wallahi ba za mu yadda ba a kashe mana manyan arewa.
An kashe Sardauna, an kai Tafawa Balewa, an kashe wane ne fam daga Filato ko an kashe suwaye, sai kuma daga ɓangaren Yarbawa an kashe wane ne, su ko Inyamurai ba wanda aka kashe saboda tsabar kabilanci da dogmatism. Kuma tintina ake wannan. Suka ce wallahi ba za su yadda ba. Ana ganin kamar wasa ne, suka ce wallahi ba za mu yadda ba da gaske. Suka jagoranci al'amuran cikin tsari, suka ce wallahi ba za su yadda ba, yadda suka rama. Daga nan kuma abubuwa na tafiya, ko su ma daga ba suka ce a su ma ba za su yadda ba, abu wannan a kashe a kaza, ce to shikenan. Ƙarshe dai suka haifar da civil war, yaƙin basasa, aka shekara 3 da wani abu ana abu ɗaya. Tintini suke da wannan ƙiyayyar, ba su san musulunci, musamman daga kudancin Najeriya. A hankali a hankali suka rinka koya wa na arewa wannan cewa ai waɗannan ma bayan uwanku ba ne, waye waye kaza kaza sauransu. In kuma ka je kudancin kai ma haka. Ranar na ji wani fasto yana bayani na cewa da ya je kudancin ƙasa haka aka mai wannan wulakanci, gurin kwana aka hana shi, amma musulmai suka ba shi wurin kwana. Musulmai suka ba shi wurin kwana. Abin da zai baka mamaki a gani. To kaga wannan kaɗai ya isa ishara. Musulmai sun ba shi wurin kwana, su kuma yan wansa kafirai sun hana shi. Yan wansa kafirai sun hana shi. Wannan yana ƙara nuna ma, wato yana ƙara nuna ma irin ƙarfin kafircinsu da gabansu ga addinin musulunci. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace baki ɗaya. To dama mun ɗan zo, mun zo ƙarshe ƙarshe. To shine abin da Allah maɗauki sarki yake faɗi dangane da waɗannan mutane, cewa wato mutane ne wanda dama ba sa son addinin. To wajibi ne musulmai su biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zama kamar waɗannan mutane wanda suke kuffar, wanda su dama ƙa'ida shine ba su da wani alkhairi dangane da al'amarinsu. Shi sa Allah ya kira su da dabbobi. An fahimta ko? Allah ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Okay. To Allah mu na'am, bismillah, bismillah.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Na'am.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san akwai alkhairi tare da su, da ya sanar da su. Haka ake fassarawa, amma kowa ya san ai me ake nufi. Wato dama Allah riga ya san komai, amma fassara ana yin ta ne yadda dai mutum zai iya gane. Kamar da kake zuwa ga nassin nisyan a cikin Qur'ani, ina fata an fahimta. Wato kamar yadda kai tsaye Allah subhanahu wataala zai ce yadda suka manta da mu ma mun manta da su, amma kuma kai ka san me Allah yake nufi, domin tunda Allah ce wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. To nan kuma ya ambaci mantuwa a can wurin, kaga abin da ake nufi shine yadda suka ƙyale addinin Allah, Allah zai ƙyale su, shine ma'anar mantuwa a wurin. To nan ma ma'ana shine Allah ya san babu alkhairi tare da su, shi yasa bai shiryar da su ba. Abinda malaman tafsiri suka fassara kenan, suka ce shine ma'anar walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san akwai alkhairi tare da su da ya je da su, bi ma'ana Allah ya san babu alkhairi tare da su, hisa bai je da su gaskiya ba. Walau asma'ahum, da ya je da su gaskiya din ma, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu kau da kai. Kenan kaga da ya gaya musu ma gaskiya din, a cikin ilimin sa ya sani cewa za su juya baya, ba za su bi wannan addini din ba. Wannan shine abin da Ubangiji ta'ala yake faɗi. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya. Sai mu ta yayi wallazina amanu istajibu lillahi walir rasul ko? Wannan ita ma wani umarni ne mai tarin fa'ida da kuma darussa da suke ciki. Akwai waɗansu hadisai masu tarin albarka wanda in mun daure gobe in mun zo insha Allah za mu ji waɗannan hadisai da kuma yadda suke bayani akan tauhidi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.